Sunana Saratu Abubakar.
Ina mahaifin waɗannan yara?
Mahaifinsu shekara ta guda da wata 5 marabin mu da shiya ya tahiya tai ba shi ya kore shi. Dama yana sana'an hawa, to yana hiɗa, to gaba ɗaya dai hiɗar da bata samu ba ya kama hawa, ba shi ya kare mai, ya tahiya ta yabban mu da ni da yara.
Mata nawa gare shi?
Mata uku gare shi.
Nan gida ne ne?
Gida ne ne.
To amma na gidan kamar gaya dai gida kamar dai kuma gehen rafi ko?
Wallahi tallahi haka nan muke ga baki ɗaya, ko masan da za mu zagayawa ba mu da shi. Inda mana an kai ruwa ɗakuna ko ina tsugunna muke mu da ɗiya, ba wurin da za mu ɗan raba mu kwanta. Duk kwanoni sun huhure, sannan ba mu da abincin da za mu ci. Komi ba mu da shi. Muna sati 2 gidan ga, wallahi sai dai mu kurɓa ruwa mu kwanta. Yanzu haka babban yaro na wallahi da yunwa ta kama shi, aman jini ya kama yi. Da gudu na kwasai na je asibiti, ba ni da kuɗi. Wallahi haka nan mun ka dawo da shi. Wallahi abincin da za mu ci ba mu da, kuma ba mu da halin da za mu gyara ko gambu, sai dai in wani ya tausaya mana. Kuma ko ina na je ban samu abin da za a taimako na da shi, balle in ɗan yi musu lalurori. Ba su zuwa makaranta, duk zazzauna muke. Kuma ban da wani wanda zan kai ma kuka na.
Wa babbar ɗiyanki ko ɗan ɗanki?
Babbar ɗiyata ita wagga wadda ta haihi marar lahiya.
Ok, akwai har mara lahiya ko?
Ga ta nan, yarinya ce mara lahiya an ka haihuwa shekarar ta guda da wata 5. Ba ta da wurin kashi.
Subhanallah.
Tun tana jaririya muna ta biɗar inda za mu shiga.
Ina take mara lahiya?
Gata.
Wadda a riƙe ga hannunki?
Gata nan.
To kun yi yunƙurin kai ta asibiti?
Mun yi yunƙurin kai ta asibiti nan Gusau, ko ina mun buga mun buga, a ce aikin nan ba na nan ba ne, ya hi ƙarhin nan, sai mun je manyan asibitota. Kuma mu ga mu ba mu da halin da za mu yi. To sai dai can dai da wanda Allah da roƙon Allah mun ka samu mun ka je Sakkwato. Muna zuwa Sakkwato an ka ce muna aikin ta ba ƙarami ba ne, sai mun shirya. Kuma ba lokacin za a aikin ba sai ta yi shekarkaru. Mun yi biya mun yi biɗa ba mu samu mai taimaka mana ba. Mun yi biɗa mun yi biɗa ba mu samu mai taimaka mana ba.
Da farko nawa an ka ce za a aikin?
Farko ce an kai 150,000 za a yi.
To yanzu ha?
Yanzu 400,000.
To akwai kun je asibitin ne sun rubuta muku?
Na aikin Ma kawai wai 400,000 an ka ce.
Wacce asibiti kun ka tafi?
Kudus. Asibitin Kudus ta Sokoto.
Ok, su sun rubuto wasu da kanku sun
Eh, su sun kayo kwafin ɗin abubuwan da za a yi a gansu.
100,000.
Yanzu haka ita kanta yarinya uban nata bai da sana'a yi. Zaune yake, sai su yi sati 2 3 su ma ba su ci ba.
Ba su ce
Gata da yara ita ma su huɗu. Ba abin da za su ci. Yarinya in tana matsalar kashin kawai za ta mutuwa, ko makwabta ko ina duk an bubbuga ba a samu ba. Haka nan yarinya take yanzu haka ta yi sati 2 ba ta yi kashin ba.
Yanzu haka wannan
Yanzu haka ba ta yi kashin ba sati 2. Mun buga mun buga duk inda masu kuɗi suke ko ina ba wata magana mai ƙarfi. Wani bawan Allah ma ya ce zai taimaka mu, kuma shi kenan, shi kuma har yanzu bai ce komi ba.
A to kun ƙara komawa wuri ne ko kuwa?
An ƙara komawa, amma har yanzu bai ce komi ba.
Wannan takarda asibitin sun ka rubuto ta. Wannan takarda
Asibiti sun ka rubuto ta, gata.
Ok, sunan rubuto ta.
Sunan rubuto mana ita.
Wacce asibiti?
Asibitin Kudus.
Ok, sunan rubuto ta.
Ta Sokoto.
Sunan rubuto ta ko? To yanzu wani zai ga wanga bidiyon ya so ya taimaka maku a ko ke da farko yanzu an ga yaran gaba ɗaya suna zuwa makaranta?
To suna dan zuwa ta Arabi, yau su je gobe ba su zuwa, wata ran ba a ci abincin ba, dole a bi ɗuri a zauna.
To ke sana'a ta kamar sana'a mihe kai?
Ni ban da wata sana'a gaskiya in ba kitso ba, wata ran in na samu, kuma yanzu babu shi. Ko wanki shi ma babu.
Ok, da wanki duk kina Duk ta Da su kika yi.
Da wanki sai kitso. Babu.
To da akwai wata sana'a wadda da kike baya ga waɗannan?
Babu.
Ita ga sana'a.
Ba ni da ƙarfin yin wata sana'a.
Ok, kina son ke kila?
Eh, ina son in yi,
Ko akwai lokacin da kina da wata ne jari ya kare?
Ba ni da ƙarfin yin wata sana'a kowane lokaci, sai dai in je ga lokacin gidajen mutane masu kuɗi in ɗanyo masu kitso, a ɗan bani ɗan abincin da zan ci. To yanzu kuma duk ban samu, zaune muke haka nan cikin gidan da ni da yaran, su ma ba aikin yi, ni ma ban da wani aikin, haka nan muke zaune, sai dai addu'a kullum muka yi tai.
Idan wani zai ga wanga bidiyo ya so ya taimaka maku, musamman a ɓangarora da dama dai na rayuwarku, ko kuna da lamba da za a kira ku kai tsaye? Ko in ce da farko zan fara sanar me ya suna wannan unguwar in mutum na son isko ku, isko ku?
Wannan unguwa Jajjayen Ruwa.
Bulunku.
Jajjayen Ruwa dai.
Eh, a ai Jajjayen Ruwa.
Nan Jajjayen Ruwa ce.
Eh, to wace unguwa?
Jajjayen Ruwa wajen gidan Alhaji Ardo.
Bulunku za ku ce, tunda ai ba kowa san ni na Gusau nake, amma ban wa Gusau nake, amma ban san ga unguwa ba, ban san ana cewa
Lambar waya gatawa, kowane lokaci akwai ta. Sai dai a faɗi, ni ban iya kawo lambar ta.
To idan mutum na son ya taimake ku, Baya ga wannan kila Bulunku in zai kila za a zo a gan ku kai tsaye.
Na'am. Na'am.
Idan kuma ana so kila a kira ku ta lamba waya, kuna lamba da za a yi kiran ku?
070.
So
33.
070 33 63 08.
63. 08. 11.
11, ita an lamba wayar ku. To idan mutum na son ya turo muku tallafi ta asusun ajiya na banki, musamman akan da waɗannan matsaloli, to wacce lamba zai iya zai wacce account number zai tura muku kuɗin?
Ta baban yarinya.
Ok, baban wannan yarinya.
Ita ce Wannan lambar.
Ok, baban ne, baban ta da addan.
Baban yarinyar, na'am.
To a haɗo mana sunan account, sunan lambobin waya, lambobin account na bankin.
00. 76.
Ki ɗaga murya. 76.
72.
72 70 na?
72.
72.
50.
50.
53.
53. A one, ok, Sterling Bank ne ko?
Biliya Garba.
Beliya Garba. Wannan ita ce lamba wayar da za a iya kila, ko in ce lamba account da za a turo muku tallafi. To daga ƙarshe, idan mutum wani kira za ku ga al'umma, duk wanda ya ga wannan bidiyo ya shigo ya taimake ku, musamman halin da kuke ciki da kuma wannan yarinya karama da kuma ita jaraba da Allah ya halicce ta da ita.
To, muna roƙo ga musulmi, duk wanda da halin taimaka mana, don Allah ya taimaka mana, saboda muna cikin mawuyacin hali, ga rashin lahiya, ga jarabawa ta talauci, ba mu da hanya ko ta komi, ga yara babu abin da za a ba su su ci, ga 'yan matasa samari babu aikin yi, duk zaune suke ga banza ba aikin yi. Wallahi don Allah duk wanda yake da ƙarhi ya taimaka mana.
Allah ya samu
Muna neman taimako, Allah ya sa a dace.
Amin.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocates Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga waɗannan iyalai ka isko kusan duk sun yi tagumi baya ga lalurar talauci, mijinsu ya gudu ya basu, ga kuma jaraba da Allah ya jarabci ɗaya daga cikin jikokin su da ita. Ya kaga al'amarin, kuma za ka kira ga al'umma na a shigo cikin al'amarin su domin taimaka musu?
To wannan al'amari na ga bayan Allah akwai tada hankali, akwai ban tsoro, akwai kuma rudani cikin al'amuran na rayuwa. Wato ala kulli halin ina so mutane su sani, musamman musulmi mu na arewacin Najeriya da kuma na ƙasa baki ɗaya da na duniya. Allah subhanahu ta'ala ya ce idan musiba ta same mu, mu kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah mun ka fito kuma gare shi za mu koma, kuma gare shi makoma take, cewa ilaihim turja'un, gare shi makoma take. So wannan abu na wannan bayan Allah ya girgiza ni sosai, ganin cewa ga ƙananan yaran nan kuma suna fama da raɗi na talauci. Na farko matakin da shi organization ɗinmu zai ɗauka shine za mu fara ayyanawa, saboda na ga akwai 'yan matasa daga cikin gidan, irin agaji na gaggawa. Za mu ɗauki kusan guda hudunsu mu kai su wajen koyon sana'o'i na hannu. Musamman akwai sana'a kafinta ko ta ɗinkin tela ko sana'a ta gyaran mota, kanikanci da sauran ƙananan sana'o'i. A ɗan rarraba su don su ma su dogara da kawunan su, kuma ya zama suna ɗan samun abin za su ɗan rage ma gidan wani nauyi. Na biyu, ina kira ga masu kuɗin yanki, saboda yau irin waɗannan mutane ba cikin daji suke ba, amma suna rayuwa irin ta Fulanin daji. Babu ci, babu sha, babu wurin zama, babu bayi. Bai yiwu a ce makwabta ba san halin da wannan mutane suka ciki ba. Ina kira da makwabtanmu na nan a sa jin tsoron Allah cikin al'amura, a riƙa ba mutane ɗauki sada suke buƙatar ɗauki.
Musamman wannan karamar yarinya da ake magana, ga ta an ci an haihe ta, tsawon lokaci ba ta kashi kwata-kwata, kuma an je asibiti babu kuɗin magani. Tun ana magana 150,000 lokacin ƙasa na zaune lahiya, an dawo 400,000. Wanda ya kasa biyan 150 a mai magani, ina magana 400,000? Na biyu, akwai ɗansu da bai kwanta akan rashin yunwa da sauransu, bai lafiya, an kai asibiti na aman jini, an dawo da shi babu kuɗin magani. So a nan ina kira ga makwabta da mutanen cikin jiha da local government, mu ba da agaji inda ake neman agaji. Mu sani dukiyar ga da muke nema muna tara, mutuwa za mu bata wallahi komai zanen daɗewa. Idan mun ka tara dukiyar mun ka mutu mun ka bata, mi an makomin mu? Duk abin da ka tara, wallahi sai Allah ya tambaye ka ma hisabi. Kana wa'anda za ka ba ba san wanda kai kan neme ta ba, ba san zahinta ba, za su ruguza ta ne gaban za. Don me ba mu yin agaji inda ya dace? Mu aikin mu, mu ɗauki ƙorafin talaka mu isa mu mawadata, ba ƙorafin mu ɗauki abu ba don ba mu da shi. Da muna da shi, billahi lazi da mun magance matsaloli da yawa. So muna kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen Gusau Local Government, a sa tunani mai kyau, a zauna teburin shawara, ya za a irin wannan mutane a cikin musibu cikin jiha a yi saving ɗinsu, a taimake su, a yi musu ruwa, a gwada musu za su kare kansu, za su reni kansu, za su ciyar da kansu gaba. So bisa ga haka, masu neman mu don korafi ko kuma kawo ɗauki ko kuma neman inda irin wannan mutane suke, muna a Kambar Plaza kusa da da gwamnatin jihar Zamfara, a wata plaza da ake ce ma Kambar Plaza, a gaban Jari Bola yar dole, inda ake sai da babura a cikin garin Gusau, ko kuma ta namba waya 08132494755. Muna godiya ga mutanen duniya da na jihar Zamfara da na ƙasashen waje bisa gudunmuwar da suke ba jihar Zamfara da kuma ainihin gwamnatotanmu da wanda sun ka bar gado da wanda saman gado da sun ka jiyo da hankalinsu wajenmu da ba irin wannan mutane agaji. Allah ya saka musu da alheri. Muna kira ga 'yan majalisu, kwamishinoni har zuwa kansila su dawo, ba a zaɓe su ba don su yi abin da sun ga dama, da masu kuɗi da 'yan kasuwa su riƙa ba wannan mutane ɗauki. Allah ya saka muku da alheri kuma Allah shi biya ku.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.